Kalangu da kunkumi, abin da kunkumi ɗan ƙaramin kalangu na ƙasa. In an buga babba sama, yana cewa muna ganin annabi da na ƙaranta ko kusa ko kusa to shi. Allah sawaka. Kai tsaye ya ce masa ga 'yar wasiƙa daga Yusuf Kantu nan ya zuwa ga sarkin Gwandu Hajji Haruna. Bayan salati ga annabin Muhammadu, sarki ina roƙo ka ibatuna. Mata gare ni a yanzu ta kusa haihuwa, kuma gashi ban da kokobo saba'ina. Kuma Rabbana ya ce fa amma sa'ila lillahi la tanhar, batun shi guda ne. Ka san ni sarki kila ko baka san ni ba. Bari in gaya maka duk irin sha'ani na. Ni na idan sha ta yi waƙa duk zan wallafa ta cikin yabon adanana. Haruna Rashid Allah ya gawata masa ta tsaye. Waziri ya ce a'a, bari a ba yaro amsa. Ya ce a'a, karɓi yaro. Ya ce khuz ma ta yassara, karɓi ga amsar ka nan da abin da kan nema na zanen suna. Sarki ke ga magana. Ya ce wa khudhul qalila fa kun ka annaka lan tasil. In taimake ka cikin ayyuka na. Fada sarkin Kano wajen ƙato bakwai ake wa askin kai. In sarki ya ji daɗi bi kan ƙato shi a jin daɗinsa. Ga talkobo sai ya buga, in ya duba da talkobo ya buga. Malam Abdullahi na ganin abin sai ce ha ku bar ya da kundumi, sadda kaye wa rorumi, bar ahi bar na shinshimi, bar kalangu da kunkumi ko kusan gobe gafara. Ai ana cikin taya ba kai hini kwakwan idi ba, sai ga su an gama da majiya ƙarfi ana kiɗi. Ƙato da yuƙa na komi ta zama ta zama komi ta zama ta da shi na yankawa. Dan huɗu ya ce na Malam Abdullahi ce to ya ce kaga wanda ya makara. Abdullahi Allah ya gafarta masa. Cikakken sunan shine Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad bin ɗari, amma Fulani ƙidaya biyar ne, go'o, ɗiɗi, tati, nine, joy. Da an kai nan sai jego, joy ɗiɗi, joy tati, joy nine, 10. Ta kenan komawa baya za a yi shi ake base 10, base 5. Don haka Malam Abdullahi an haife shi ƙasar Hausa a Gobir a shekara ta 1018 AH, ma'ana ƙa'idar Bature 1766. Wasu ce kuma an haife shi a 1179, a wata riwaya an ce an haife shi a 1165. Akwai bambancin shekara ɗaya ga riwayar tarihin Malam Abdullahi in an dubi bayanin Muhammad da kuma jikansa. Mahaifin Malam Abdullahi sunansa Muhammad bin Usman Fodi. Sunan mahaifiyarsa Hawwa'u binti Muhammad bin Usman bin Hamma bin Ali. Amma Malam Abdullahi ya rasu ranar Laraba, wasu ce ya rasu ranar Alhamis. Jiya ma na ga riwaya ana ganin ran Juma'a ya rasu. To waɗannan saɓanin duka ba saɓa cewa Malam Abdullahi ya rasu yana ɗan shekara 66. Allah ya gafarta masa. Ma'ana ya yi rasuwa irin ta gogayen malamai fitattun masana. In kun duba fitaccen malamin larabci da ya hadisai gaba ɗaya shekararsa 44. In kun duba Sheikh Usman bin Fodiyo bai wuce 60 da wani abu ba. Fitattun mutane dai gaba ɗaya za ka daga 60 na zuwa 70. To Malam Abdullahi abin da aka yi kirdado Allah ya gafarta masa ya bar duniya da shekara 66. An ce Malam Abdullahi a launi baki ne sosai, ko mai jiki mai cikakken zati, mai tsawo, in ya shiga kasuwa ana ganin gabansa. Na ɗan binciki masu rubuce-rubuce, amma ni dai wanda ya gaya mini shi kuma yana da malami Arnold, shi kuma wanda ya gaya mai yana da malami Wallace, shi kuma wanda ya gaya mai ya ga Abdullahi kiri-kiri sun ta Abdu da Abdullahi wajen gari ya 15. Shi ya tabbata mai ko magana Abdullahi ke haka yake. Kuma ya ce Malam Abdullahi da ya shiga kasuwa ana ce mai tonga larabawan Hausa, ma'ana dogo balarabin Hausawa, ma'ana dogo ne mai tsayi. Ya tabbata min cewa Malam Abdullah Allah shiga gafarta masa fitila biyu yake da shi gidansa, guda a ƙafafu guda a kai. In ana zanne ana karatu kwana ya kama a koma a kunna a ci balbal aka haka aka yi ta karatun. Don haka ba ci a nasarar da ya samu Malam Abdullahi ba ta dare guda ba ce, ta biyayya ce da roƙon Allah, mu ma Allah ya ba mu ita. Baiwar da Allah ya masa luga ba ya karama ba ce. Ya yi littafai na koyon karatun Ƙur'ani, shi ya fara rubuta littafin tajwidi ƙasa Hausa. Yaya za a akwai tajwidin amma babu shi a rubuce. Don a karatun Ƙur'ani a ƙasar Hausa akwai ɗaurin baka, akwai darzaje na karatu, akwai takama.
Amma dai a yi rubutu a ce ga da ake idgami, ga da ake ikhfa'i, iqlabi, ga da ake kalkala. Malam Abdullahi, Allah ya gafarta mai, shi ya fara rubutu nan ƙasar Hausa, Allah ya saka mai da alheri. Ya yi tafsirai guda biyu, akwai Kifayatu Du'afa, sannan kuma akwai Diya'ut Ta'wil. A tunanin magabata, ban ce ni ba, shine malami na farko na Sudaniya baƙar fata da ya fara rubuta tafsirin Alkur'ani da hannunsa. Malam Abdullahi ya yi rubutun littafan hadisai da ilimin hadisi. Malam Abdullahi ya yi rubutun littafan furu'a da yawa. Haka kuma ya rubuta littafan nahawu, daga ciki akwai Bahar Muhit da kuma Hisnur Rasin. Amma ni a tunanina na ɗalibi, Bahar Muhit ba shi ya sa mai wannan suna ba. Ƙilan ɗalibai da suka biyo baya ko kuma wasu almajirai, don wani littafin babban larabci ya game komai, ya yi suna, ya kambama. Shi yasa ma aka ce Bahar Muhit, ma'ana kogi da ya kewaye komai da komai. Irin imanin su Abdullahi ba shi aka yi da kirari haka. Ya dai rubuta littafi ya bari, ɗaliban baya aka ɗan ƙara ƙwarzanawa. Amma shi a irin imaninsa, a irin tsoron Allahnsa, ko rubutu yake ba cewa ma ni na Abdullahi ɗan wani ɗan wani, sai rubutu kure zashi ɗalibai ke cewa wanga daga Malam Abdullahi ne, Allah shi masa gafara. Muhammadu Bazanfari. Kuma akwai tabbacin cewa Muhammad bin Muhammad da Malam Ibrahim Mandara sun koyar da Mallam Abdullahi adab. Lallai Mallam Abdullahi ya yi karatu ga Malam Ahmad bin Umar, kuma Malam Jibrin bin Umar wanda ya fara jihadi bai ci nasara ba, ƙarni na 17, Sheikh Usman bin Hodi ya yi na ci nasara, Allah ya gafarta musu. Malam Jibril ya karantar da Mallam Abdullahi, har ma a cikin waƙa Mallam Abdullahi na cewa Jibril shine Allah ya taimaka ya bashi ƙasar Hausa ga yaƙi. Abdullahi bin Muhammad Ali na 13 suna daga cikin malaman Mallam Abdullahi. Sai iyalan Mallam Abdullahi. Mallam Abdullahi yana da mata guda shida. Nan yake so yi bayani. Don na ga rubutun Turawa ana ɗan matsaloli. Ƙa'idan musulmi yana iya auren mata 10 bisa ga uzuri. Kana auren biyu su mutu, ka sake auren biyu su mutu, ko ka aura ka saki. To Mallam Abdullahi aure yayi, aka mutu ya aure wata, aka mutu ya aure wata. Don haka aka samu jimlan matansa mata shida. Ba tara su ɗaya yi ba. Na ɗai akwai Fadima ‘yar Sa'ad, tana da ‘ya'ya 10. Akwai Aljinna ‘yar Abdullahi, ‘ya'yanta 11. Akwai Rahamatu ‘yar Jamu, ‘ya'yanta 10. Akwai Inna Hawwa'u ‘yar Alhaji Gayya, tana da ‘ya'ya biyar da Malam Abdullahi. Akwai Iya ‘yar Abdullahi, tana da ‘ya'ya huɗu. Akwai ‘yar Ali, tana da ‘ya'ya biyu. Sannan akwai Aisha da Azayya, Aisha ‘ya'ya uku, amma Alzayya ya ta ɗaya ce kawai. Don haka Allah ya arzuta Malam Abdullahi da ‘ya'ya 47 a duniya. 47 nan gaba ɗaya, cikinsu akwai 16 maza, akwai 31 mata. Gaba ɗayansu guda tara suka rayu, suka tsayi da ƙahonsu, har aka waye gari su kawo tarihin wannan kalar da za mu gabatar yau, ma'ana jikokin Malam Abdullahi. Daga cikinsu akwai Sarkin Gwandu Muhammadu, zuriyar suna nan Gwandu. Wanda ba na ce sarki ba, to bai Sarkin Gwandu ba. Akwai Sarkin Gwandu Halilu, zuriyar suna Gwandu da Kardi. Akwai Muhammadu Sambo, zuriyar suna Gwandu da Besi. Akwai Sarkin Gwandu Halilu mai kara-kara, zuriyar suna Gwandu da Digi. Akwai Muhammadu Sambo, akwai Sarkin Gwandu Aliyu, zuriyar suna Gwandu da Maɗaɗi. Akwai Abdulkadir Sani, zuriyar suna Gwandu, Dodori, Gulmare da Ceberi. Akwai Sarkin Gwandu Abdulkadir Ayi, zuriyar suna Gwandu da Gulumbe. Akwai Alhassan, zuriyar suna Gwandu da Birnin Kebbi da Jega da Gayi. Akwai Abubakar Mai Gunga, zuriyar suna Gwandu da Mai Dahini da kuma Maruɗa. Kenan mai son Malam Abdullahi duk garuruwan nan sai ya biya ya ga zuriyarsu da asalin ina suke. Allah ya gafarta masa. Mamaya gadon Abdullahi, Allah ya masa rahama, waɗanda suka gaje shi bayan shi Mallam Abdullahi Sarkin Gwandu, akwai Sarkin Gwandu Sabir, akwai Ibrahim, akwai Halilu, akwai Aliyu, akwai Abdulkadir, akwai Almustafa, Muhammad Sabir kenan, akwai Hanafi, akwai Malik, Sarkin Gwandu Malam Malik, akwai Malam Umaru, akwai Malam Abdullahi, akwai Malam Bayero, akwai Malam Muhammad bin Ali, akwai Malam Haliru na biyu bin Abubakar Hassan, akwai Mallam Muhammad Bashar bin Haliru, akwai Mallam Usman bin Haliru, akwai Mallam Sa Yahaya Haliru Abdullahi kenan, akwai Alhaji Malam Haruna Rashid. To wurin da aka bani kalanda, masu kalanda sun burge ni gaskiya. Ban taɓa sanin mutane masu tunanin tsara abu haka kamar irinsu ba. Na duba gaba ɗaya da tiɓe na tsahin 'yan boko, amma wurin bawan Allah nan Haruna Rashid suka rubuta mai Alhaji Haruna Rashid. To gaskiya ni na yi ƙari sun sa malam. In an ce Alhaji kuma a ce Malam Haruna Rashid, saboda ba a yi sarkin da ya yi ilimin Haruna Rashid ba. Ma'ilmanci ne na gaya. Saboda haka ina ganin shi Haruna Rashid 'ya'yansa in ma ba a ce mayansu malam ba, suna ganin an rage mai girma, amma ɗaya ba sarkin Gwandu a ce mai malam. Allah shi gafarta masa. Akwai Alhaji Mustapha Haruna Jakolo, sannan kuma akwai Janar Muhammad Ilyas Bashar, shi ma na so a ɗebe janar da kuma jiwa ɗebe duk a rubuta su malamai, karatu sun kai gado. Janar Allah kyauta, amma duk a ce musu malam. Gwandu ta ilimi ce. Bari a in ɗan tabbatar da abin nika ne ga sarkin Gwandu Haruna Rashid, Allah ya gafarta masa. Na buga mu wani wasiƙa ina rubutu a kansa. Don Allah mi ya sani, senior ɗina ne, ya ban shekara 5 da ƙari secondary school. Kuma na ya GS Birnin Kebbi. Don Allah ɗan faɗa min, kowa zan buga mai ce faɗa min kan sarki Gwandu kaza. Sai ce to shi abu guda ya san da Haruna yana aji 5 nan GSS. Ya ce Malam Haruna ya bashi mamaki, yaro da kuma matashi, ba ko ilmi gare shi ba yanzu aka ina nan. Ya ce wata rana an yi taro nan ana murnan cin Najeriya, an tara su, ko akwai wani gwamnati, kowa wani principal ɗinsu, kowa ya taru. Sallah azhar sai ya ce wallahi ga kowa tsaye sai Haruna Rashid, Allah ya gafarta masa, ya taɓi wazirin Gwandu Umaru. Ya ce muna kallo sun kai ta nan bayan stadium sun kai sallah azhar. Tun lokaci ya ce sallah ta ban tsoro. Gashi ana gudu ana komi, sarki ne fa, in ba shi nan ba a taro, shi a da ƙasar ga, amma ya taɓi aboki ne su yi ta su yi abin da Allah ya kawo su yi. Su yi ta su yi gadon gidan su kare kansu. Bai ce ba kowa ya bari ba, amma dai ya zo ya sallar. To wannan bawan Allah kan wannan sallar ina tabbata muku shi yasa har yanzu bai bari sallar jami'i ta wuce shi. Ya ga yana aji 5 gashi ba kowa na ɓoye, ga sarki ya hita bayan stadium ƙasa shi sallah da waziri ne. Allah ya gafarta musu. Shi yasa da wani bawan Allah ya zo nan lokacin da aka haifi Haruna Rashid, aka haifi Jakolo, sunansa Yusuf Kantu, ya ga sarkin Gwandu ya rubuta waƙa cikin Gaskiya Ta Haikobo 1959. Ya zo da kansa ya iske sarki Haruna don ya tabbata shin wai malami ne, adibi ne. Bayan ya ƙara sallah azhar ya tashi tsaye zai magana, waziri ya ce dakanta, ya ce a magana tsakanin sarki ne. Waziri ya ce bismillah. To na kawo wannan da gangan domin in nuna muna cewa mai ilimi in shina shugabanci ya yi jahili. Waziri na damar ce mai ka zauna, amma yana kama waziri, waziri ya ci gaba da bayaninka. Kaga Gwandu ta masu ilimi ce. Kai tsaye ya ce masa ga 'yar wasiƙa daga Yusuf Kantu nan ya zuwa ga sarkin Gwandu Hajji Haruna. Bayan salati ga annabin Muhammadu, sarki ina roƙo ka iba tuna. Mata gare ni a yanzu ta kusa haihuwa, kuma gashi ban da koko saba'ina. Kuma Rabbana ya ce fa amma sa'ila lillahi la tanhar, batun shi guda ne. Ka san ni sarki kila ko baka san ni ba. Bari in gaya maka duk irin sha'ani na. Ni na idan sha ta yi waƙa duk zan wallafa ta cikin yabon adanana. Ma'ana yana canza waƙar Shata zuwa yabon annabi. Ya ce hamma ni kan shiga rediyo domin na yi kaji ni kai ma in ka kamo Kaduna. Ya ce in za ka ban amsa ka ban dane sau, don sha'iri kake wanda ko shike shi na. Ba a malami ba a sha'iri sai babban malami. Nan wurin Haruna Rashid Allah ya gawata masa ta tsaye. Waziri ya ce a'a, bari a ba yaro amsa. Ya ce a'a, karɓi yaro. Ya ce khuz ma tayassara, karɓi ga amsar ka nan da abin da kan nema na zanen suna. Sarki ke ga magana. Ya ce wa khudhul qalila fa kun ka annaka lan tasil. In taimake ka cikin ayyuka na. Haka dai sarki ya kama masa. Kamin ya ƙara ya gurfa na dole. Tun lokaci aka samu wani kirari Wai Gwandu ba ta ratsuwa a yi suna. Ilimi ya buwa an taho ga waƙa, an iske suna daram, suna da wannan ilimi. Zan ci gaba da ɗan bayani kaɗan. Sheikh Abdullahi ya samu ‘yan matsala kaɗan nan ya wuce zuwa hijira. Duk jikokin Abdullahi sun san da wannan matsalar. Matsalar ta ganin al'umma ta yi gyaruwa ne, shi ko ya yi iyayensa, ya tunda ya yi iyayensa, bari ya ɗan jaye ma wurin kan musiba ta auku tare da shi. Ya je Kano, aka ba shi masauki, ya sauka Kano. Ba ƙofar Kabuga ya fara zuwa, Mazugal aka ce dawo ƙofar Kabuga. Na ga duk ana cewa Mazugal, daga Mazugal ya sauka, aka ce dawo ƙofar Kabuga, nan ake tarbin baƙi. Da ya zo ƙofar Kabuga subahin ta yi. Liman ya makara sai an ka ce a ba da sallah, kowa na dawara. Wani ce ga baƙo nan, bismillah malam, ya ce ina liman, ya ce wani ba sallah, matahi nake. Wani ce to ai raka'a biyu aka yi don kana matahi. Malam Abdullahi ya miƙa ba da sallah gwargwadon da ke yana ƙarewa kami ba yi ko tasbihi ba an faɗa ma sarkin Kano, wallahi ga wasu kaya sun sauka Kano, kaka bari su wuce. Misa mu suka ce wallahi ga wani malami ba mu ce babu irinsa duniya ba, amma ba a taɓa yinsa ba. Subahin ya bamu, sarki ka zo ka kan gan shi, sarki da kansa ya hau doki. Yana zuwa Mallam Abdullahi ta tsaye gaishe shi, wannan ina ga ma jikokin Abdullahi, wannan shine girma. Abdullahi ta tsaf, Allah ya gaida sarki. Gashi malami, gashi ɗan sarauta, amma bai bari aka gane mina yake ba. Aka sa shi gaba sai fada ya sauka, fada sarkin Kano ya ba shawara nan ya rubuta Diya'ul Hukkam. Ya iske fadawa ana fadanci, fada sarkin Kano wajen ƙato bakwai ake wa askin kai. In sarki ya ji daɗi bi kan ƙato, shi a jin daɗinsa. Ga talkobo sai ya buga, in ya duba da talkobo ya buga. Malam Abdullahi na ganin abin sai ce ha, ku bar ya da kundumi, sadda kaye wa rorumi, bar ahi, bar na shinshimi, bar kalangu da kunkumi, ko kusan gobe gafara. Wai ha a bar ya da kundumi, ma'ana a soke kai, sarki ya buga, ya ce bai halatta ba. Ya ce sadda kaye wa rorumi, ko gaisuwa bil inhina, a ce ba sarki ina haka, ya ce ba a yi. Ya ce bar ahi, bar na shinshimi, abinda ahi a ɗibi ƙasa a zuba ga jiki, ya ce a bari. Bar na shinshimi, abinda shinshimi a hana maka ganin saukan sarki a rurruhe, ba abu ne ga saukansa, ya ce a bari. Ya ce bar kalangu da kunkumi, abinda kunkumi ɗan ƙaramin kalangu na ƙasa. In an buga babba sama, yana cewa muna ganin annabi da na ƙarya ko kusa, ko kusa to shi. Allah ya sawaka. To, sai mu tai garin Gwandu, garin da Abdullahi ya tashi. Garin gaskiya kalmar Gwandu akwai matsaloli iri-iri kuwa harshen jikokin Abdullahi. An ce Fulani su ana ce mata Gandu saboda wuri ne dausayi. Dausayi. Wasu ka ce ana kiranta Kandu saboda wuri ne mai zurfi. Amma abin da ya fi tabbata ga tarihi, ga ɗan bincike da kuka sa in yi, sunan garin Gandu. Na a gandun Sarki Kanta, babbar gonarsa kenan. Sarki Kanta kamin a ci Kabi na a gonarsa. Kuma Kanta ya aje mutane da yawa wurin, wanda document na nan a library. Ya aje akwai Arawa, akwai Dandawa, akwai Kabawa, akwai Fulani, akwai Ingazoramawa, akwai Midu, ya aje su wurin. Saboda ko lokacin Kanta akwai sarkin Fulani a cikin fadarsa. To da abin da ke aukuwa ya auku, Gwandu ta koma ƙarƙashin masu jihadi. Don haka Gwandu asalin kalmar daga gandu ne. Kowane sarki ko na gandu. Amma ku tambayi Dr. Ibrahim Narambaɗa cewa ya kowane ɗan sarki son shi kai hizan sarki, sai in ba ta samuwa ta tabbata ko ban haɗi ba, in gandu ya samu ya hi gamana. Mana in babban gandu ya samu ya hi gamana cikin waƙar Ibrahim na Guraguri mai shinkahi bajinin zagi mu dai Allah ya bar mu da kaya. Ko da jin ƙohohin nan ba na kar masu, da Allah ya min gafara, ni na yanke shawarar nan ban gani ba. Da ina zaton anya babu hannun Abdullahi cikin ƙohohin nan, don ƙoha bakwai akai. Ga alama ko manyan malamai na shirin abin da ya fi alheri ga al'umma. Ƙoha Gwandu ƙoha bakwai ce. Akwai ƙohar Bagari, akwai ta Masama, ta Bubuce, ta Argungu, ta Kalambaina, ta Ligi da Gotomo, duk ƙohohi ne. Ai lokacin da aka yi wa Abdullahi tawaye, mutanen Kalambaina, ai da ƙofa aka tarbe su, aka ce da ƙofa Kalambaina, har ma na cewa muna gode Allahu mu Ƙadirawa, da mai taron Kalambaina gawa. Ta nan aka shiga. To, ita Gwandu kamar ya ce muku ba ƙauyen gari ne mai duniya da yawa.
Wanda yake da kuka bani wannan aiki, sai na kira wasu yara su taimake ni mu tai Gwandu in gani da idona. Cikin garin Gwandu akwai unguwoyi 40, kuma Gwandu tana da karkara 17. Duk na lissafa su, na ji su, na lissafa su. Kuma fitattun malaman Gwandu akwai Malam Ibrahim Zoramawa, akwai Malam Aliyu Masaka, akwai Malam Arabu Dukkawa, akwai Malam Mandadar Hela, akwai Malam Jibo, Malam Buba, akwai Malam Alu Takobi, sannan kuma akwai Malam Mai Yaɗi Tukui. Na kawo ni da gangan saboda manyan malamai ne da duk wanda tashi Gwandu mai son shi koyi da Abdullahi, za ka an ce gidan wane ya karatu ko gidan wane. Amma a tuna, sai ka zama malami za ka zama limami. Don haka Gwandu, a binciken da na yi jiya da shekaran jiya, akwai limamai 13. In akwai ƙari za a gaya min in gyaggyara takardata, amma na san akwai Liman Abdullahi bin Fodiyo, Allah shi gafarta masa. Akwai Liman Muhammadu Maisara a Masurana, akwai Liman Ibrahim Khalil, akwai Liman Zangina, akwai Liman Umar Bakatara, akwai Liman Shehu, Liman Arabu, Liman Sa'idu, Liman Audu, Liman Maccido, Liman Zaki, Liman Bello da Liman Rufai. Haka maluman da ke raye cikin Gwandu akwai Liman Zaki Ahmad, akwai sarkin malamai, akwai Malam Fariku Modibbo, akwai Malam Sarki, akwai kuma Malam Walu na Adarawa Borno. Na so in yi magana kan malami guda, mana Liman Zaki Ahmad. Aka ce min tsohon limami ne da aka cire shi nan. Na rubuta haka. A ka'idan mu ta ɗalibai, tunda ba malami yake ba, sai ka zo ka bincike misa aka cire shi. To na bincike lin cire shi nan, na kuma bincika Ingila, wanda bai kai nan raye yanzu ina ba ku yasa Baturi. Na tambaye, ya ce yana labari, misa ya faɗa ni. Ya ce amma da wani na da rai da zai hi baka labari, don shi ya zama resident ɗinsu. To ina fatar malamin nan in yana raye Allah shi masa albarka, in kuma ya mutu Allah ya gafarta masa. Matsalar Gwandu babba ita ta ganin wata. Har gobe ko ana cewa kakku yadda sai kun ga wata. To da Allah ina san daga yau kowa ya ɗebe zargi mutanen Gwandu, daga yau mu ɗauki mataki. Gwandu dahir so gani. Don kan tambayar misa kai limamin ga na tambaya, aka ce wai sanda za a fara hidda hanya a yi gwangiri. Lokacin akwai wani soja mai suna Captain Kiyas, ya mutu a Argungu aka yaƙi da shi, amma an kai Sawwa aka rufe shi a cikin masallacin garin Sawwa 1903. An rubuta mai Captain Kiyas in action. Kabarin suna ce yanzu. Aka kira mutanen Gwandu lokacin aikinsu. Aka ce, suka ce to muna azumi, an ka ce an ga wata. Bature ya kawo telescope aka duba, ga wata an gani. Ashe watan ga an zana shi ne a telescope. Aka ce ai kowa ya sha ruwa, an ga wata. Suka duba suka ce lallai an ga wata. Gwanda sun ka ce to amma ai muna hankuri, mu muna da uwaye da muka da su, akwai malam wani ban haɗu, suka ce a kiro shi. In ya gani mun yarda. Kusan babu inda aka malamin addini ba ƙauye. Kai ɗan boko mahaukaci. Duk malamin addini waye ne ya hika boko. Ana ba malam ya duba ya ga wata, ce lalle ya gani shi. Sai malam ya juya yamma, ya duba ya ga wata. Ya duba ya ga gabas, ya duba ya ga wata. Ai bature hankalin sai tashi, sai ya bashi. An ka ce malam kaka na shi lalle an ga wata, amma watan da yawa shi. Jama'a, wanda aka wa haka yana sake da ganin watan ƙarita. To daga yau kowa ya ɗebe zargin Gwandawa. Kun ji tushen abin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumuni ba shi yadda kunama ta harbe shi wuri ɗaya. Bala'in ya so gani, don haka duk wanda ka iya cewa an ga wata, sai sarkin Gwandu ya ce kawo shaidu. Ko ba ka ba ne? Wa ya gani? Sarkin Gwandu sai ya biɗi wanda ya aminta da shi domin ka a cuce shi kamar da aka cuci iyayensa. Allah ya gafarta musu. Gwandu gari ne babba, kuma a fannin boko yana da manyan farfesoshi guda 10. Ina zaton babu garin da adda su. Yana da masu digiri 3 wajen 20. Yana da masu digiri 3 masu niyyar su yi su ma sun kai su 10. Bari in ɗan gaya muku ɗan abin da gani. Akwai Professor A.A. Gwandu marigayi, Allah ya gafarta masa. Akwai Professor Hamid Ahmad, akwai MD Magaji, Bello Bada, da yawa ana cewa Bello Bada.
Bello Bada yake, gari sunan garin Bada, ba Bada ba, Bada. Bello Bada, AA Magaji, Bello Zaki, UG Gwandu, Professor Sadiq Muhammad Gwandu, duk profesoshi ne. Abin alfahari, duk ɗan Gwandu ya zama professor, ko babu wurin rubuta suna ne sai dai abbreviation, amma sai Gwandu ta hito. Allah ya taimake su. Duk wanda yake sai Gwandu ta hito. In suna ne ko ya kai Ali bin Muhammad bin Isa bin Salih bin, sai ka rubuta BBB, sai dai a dai Gwandu ƙarshe. Wannan babban kishi ne. Akwai masu digiri uku, irin su Bashir Bello, Bello Shalla, Husaini Mango, Umar Jibrin, Rilwanu MD, Abdullahi Shehu, Abdulrahman Bello Bada, Hassan Attahiru, Bello M Wada, Bello Jibrin, Suyudi, Nura Malami, Samira Attahiru, Bello Shehu, Abubakar Bada, Ahmad Malami, Faruku Magaji, ga su nan gaba ɗaya digiri uku gare su na PhD. Saboda haka abin ga da aka tara, ni ina ganin ba ƙwazon mutanen Gwandu ba ne. Kun san ƙwazon waye? Addu'a Abdullahi ce, Allah ya gafarta masa. A yi addu'a, Allah ka taimake mu, Allah ka wa zuriyar mu albarka, Allah ka wa garin mu albarka. To ga garin yayi albarka, yanzu me ya kamata mu wa Abdullahi? Mu raya karatun da ya raya. Mu tashi tsaye, kana professor, ka ɗauki Ahalari, ka zo an koyar da kai. Ba ka shace kai kai doro ba. Addu'a Abdullahi ta shahe ka zo ka yi karatu a gani. Babu makara ga karatu in shekara nawa aka yi. Jama'a, ku gafarce ni. Na nunguda a ilika ba dal, nunguda a ilika ba dal. Abdullahi ya ce ma Shehu, anya ko baba bai makara ba? Ya ga shekarun sun kai wajen 70 ana nunguda. Shehu Usman bin Fodio, Allah ya gafarta mace, ya ai baba cikin lokaci shike. Cikin lokacin karatu yake. Don haka duk wani professor da mai PhD, samu Ahalari kakkaɓe, zo ka yi karatu ka gadi Abdullahi. Kar a tambaye ka wani abu na Abdullahi, ka ce a tambayi wani. Kai ka kare Abdullahi da kanka. Ai ana cikin tahiya ba kai hili fagon idi ba, sai ga su an gamu da majiya ƙarfi ana kiɗi. Ƙato da yuƙa na komi ta ka zama ta zama, komi ta ka zama ta ne shi na yankawa. Dan Fodio ce, na Malam Abdullahi ce to, ya ce kaga wanda ya makara. Yaro da maji ƙarfi da komi ta ka zama ta zama, komi ta ka zama ta da shi yanka yuƙa. Ya to ga wanda ya makara ya makara. Ka kenan babu wanda ya makara illa ɗan bokon da ya tara takardun boko ƙi zuwa karatun addinin musulunci. Allah ya gyara muna. Akwai makarantun islamiyya guda takwas a garin Gwandu. Sannan kalandar Abdullahi da muka zo ƙaddamarwa yau, wadda aka yi mata suna, aka yi mata take Membership by Birth. Na ja ma wani layi cewa kana zama, ma'ana ban ce mata ƙungiya. Cikin wannan zuriyar in an haife ka ciki, wannan ya yi daidai. Amma da an tambayi Abdullahi da an goge shi da ya fi. A ɗaya maishe ta zuriyar Abdullahi Gwandu, Allah ya gafarta masa. Zuriyar Abdullahi Gwandu. Ina ganin ga bangonta akwai hoton mai martaba Sarkin Gwandu, Janar Muhammad Ilyas. Abin da ya burge ni, shi ɗaya aka yi hotonsa aka kawo duk sarakunan Gwandu gaba ɗaya aka kewaye na ɗaya har zuwa na 20. Wanda shi ne na 20. Wannan yana ladabi ga magabata cewa wanda ke kujera Abdullahi yau shine Abdullahi Gwandu. Akwai sarakunan Gwandu guda 19. Amma babban abin da ya burge ni so in bayani a nan, akwai hoton Etsu Nufe, akwai Sulu Gambari, akwai Emir Lafai, akwai Emir na Agaie, akwai Emir na Lafiagi, akwai kuma Emir na Shanga. Ni kan da aka kawo min ina bincike jiya da daddare, an ɗauke wuta, sai wani ya gani, wani malamin tarihi ya tambaye, da Allah mun zai tambayan ka, me ya alaƙar Gwandu da Ilori har Nufe har Lafai har aka kawo duk hotunan su? Ko ƙarin girma ne da ƙarin lamba? Na ce a'a, ya bari mu ƙara karatun tarihi. To jama'a, daular Abdullahi ta kai ƙasar Nufe, ta kai ƙasar Ilori. Ai Ilori da goga daula aka aika musu malamai. Kun manta akwai wani babban alƙali na ƙoli ƙoli gaba ɗaya mai suna Belgore, Justice Belgore. Ai akwai ko babu shi? To ai ɗan Bunza ne asali. Kun manta da sarkin Bida na 33? Ai ɗan ƙauyen Tunga Ɗan Nuhe ne. Ɗan ƙauyen garin Tunga Ɗan Nuhe ne. Kuma ana ce ma garin Banganna. Yanzu haka sarkin Nufe, Etsu Nufe, wanda mai gidanmu ne ƙwarai, Gambo Kwale Ƙari, shi kansa in ka zo sai a tambaye ka ina garin Banganna. Kenan Gwandu ta yi faɗi ko baka so ba. In ka tashi ka tai Burkina Faso, na tai in zo in yi binciken wata zuriya ta Late Wanda ke Bagudo, sunansa ya ɗan ja min kaɗan, Bello Kaliyan. Ina zuwa fadan Gurma, ina cewa da Gwandu nake, cewa aka in shigo ciki. Fadan Gurma babban gari ne kamar Lagos a cikin Burkina Faso. Ya bani fayil in sa hannu. Wannan fayil duk receipt na harajin mutanen Gwandu, Gwandu Emirate, a rubuce gare na tsohon harajinsu. Ka kenan ƙasar Gwandu ta wuce inda ake tunaninta. Agaie da Lafai, ai duk gaba ɗaya Gwandu ta kai musu sojoji, ta kai musu malamai a koyar da su. Can da ba addini guda ake yi ba. Har wani ya taɓa tambaya ta akan ina rubutun ga akan sarakunan wata ƙabila, ba ni faɗin sunansu. Ai da Gwandu sun ka samu sarkinsu, amma ba su a faɗi. Suna ce ma sarkinsu Ataru Ata, ko? Ai sun ji kawai Hausawa in za a idi sai a aika wakilin sarki ta jama'a taru gidan sarki a taru. Shi ne kace sa maza gudu, sa arna shaki shawara. Ka samu tsegumi zama kurma kaza kan wannan waƙa ya ɗauka shi. Ya kuma ce mu ƙyanƙyashe, mun canza waƙa zuwa yabon sarkin musulmi, ma'ana sarkin Gwandu Yahaya, kai ma Allah shi gafarta maka. To jama'a, inda an ka kai haka, in muna da 'ya'ya cikin zuriyar Abdullahi, wanga PhD Arabic, wanga PhD Islamic Studies, wanga PhD fiqh, wanga PhD sarf, wanga kaza, duk a same su, ba sai sun kiro musu mai tafinta ba, sai an kiro mai tafinta ba. A same su su kare martaban nan. Ku tuna fa daga Borno an ka aiko ma Sheikh Usman bin Fodio wasiƙa da Larabci, ya ce Abdullahi ya ba da amsa. Ta waƙa, Abdullahi ya ba da amsa, kuma amsa ta dace da su. To in ba mu da gigo irin Abdullahi, mun ka ce taro za mu yi, mu ce jikokinsa muke, in ba mu yi aiki irinsa ba, da mi za mu yi? Jama'a, na yi amfani da wannan dama in ce Allah ya gafarta wa Mallam Abdullahi. Waɗanda suka so a yi wanga taro aka yi shi lahiya lau, Allah ya gafarta musu. Wannan fada Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya ɗaukaka duk mai goyon bayanta. Kuma ina fatan roƙona na ƙarshe, don Allah a taimaka gidan Abdullahi ko ina a samu makaranci Ƙur'ani, a samu makaranci hadisi, a samu makaranci fiqh. Don Allah a yi sauri a samu wannan. Wannan kuma yana da muhimmanci ƙwarai. Kuma makara baka sani ba laihi ban don baka iya ba. Na cika ku tarihi, amma bari in ɗan faɗa muku wani abu guda. Wata rana Sheikh Ɗan Fodiyo yana wa'azi, ya ɗan shekara 19 an ce 21. Ya tai fadar Gobir, ɗan Gobir ya tashi, ya yi wa'azi. Sai Gobirawa suka ce, Malam Yalli, Bagobiri ne. Ya ce, Bahillace ba a wa'azi kai, ya ce, Bahillace kai saurin fara wa'azi. Ya ce, Ɗan Fodiyo, Bahillace kai saurin fara wa'azi. Amma ga tambaya mu ma. Ya ce, to Allah ya sa na sani. Ya ce, to garinmu Alkalawa, an yi wani mutum kowa ya san shi. Sahura a sunansa, yana mace. Ya yi aure, ya haihu. Aka gane mata maza ne. Ya koma ko Ibrahim ya auri mace. Ta aihu, ta gane mata maza ne, aka sake shi. Ya koma ya kwanta, yana barci, ya yi mafarki, ya wa kansa ciki. Abin da rubuce ke, rubuce ke. Ya wa kansa ciki, ya za a raba gadon gaba ɗaya? Mun baka shekara guda. Shehu Ɗan Fodiyo ya ce, to, wata 12. Amma kamin mu baka wata 12, mun aika takarda Misra. In ka zo Egypt, in ka je Jami'ar Cairo, wasiƙa suna nan rubuce wajen shafi 8. Mun aika ba mu ga ansa ba. Mun aika a abin Sudan, ban ga ta Sudan ba. Ban je ba. Amma ta Misra nan. Ba a ba mu amsa ba. Kai ba mu. Ɗan Fodiyo ya zo bayan shekara guda dawo. Ya iske su. Sun ka ce, Bahillace haka? Ya ce, wallahu a'lam. Kun ji karatu. Kun ji inna Allah ya sa Shehu albarka. Wallahi ce wallahu a'lam. Mi wallahi ce wallahi ban sani ba. Malamin Gobira ce, to sai ai malami ne. Ya ce wallahi ce, to sai ai malami ne. Me ya ka so? Ya ce ina son ku faɗa ni. Kaga da haka za a sani a karantar da mutum. Suka ce to wancan dai da ya aihuwa yana mace, gadon mace suke yi. Wanga kuma da ya aihuwa yana namiji, ubansu za su gado namiji ne. Amma wanga da ya aihuwa da kansa, to shi adda gado biyu. Don shi an mata maza. Ya ce shi adda gado biyu. Don haka shi yasa jikan Ɗan Fodiyo John Magani ya rubuta Sulamul Gawamiri. Yana cewa kullu man kana lahu fardani ya'khudhu bil qawa fa khudh bayani. Yace duk wanda ke da gado biyu ga mutum, ya'khudhu bil qawa, zai karɓi gado mafi girma. Fa khudh bayani. Yace fa kal majusu ummuhu qad nakaha. Kamar mutum ya auri wasu bai sani ba. Ta haihu. Ga ɗa an samu. Shi a uba, shi a mi. Shi a ɗa, ya za a yi? Aka ce ɗauki babban gado. Babban zai ɗauka. Kaga ana samun haka Ɗan Fodiyo ya ce alhamdulillah, ya samu ilimi, ilimi tabbatacce. Saboda haka Yana da kyau a san cewa ko ga tambaya a ƙure jikan Abdullahi, mu duka kunya za mu ji. Don an ƙure jikan malami, kama kunnen malami, ɗan malami, ta hakushayin malami, na malamai. Allah ya gafarta mu Abdullahi.